Ɗaya daga cikin manyan muhimmanci, I repeat, manyan muhimmancin da social media take da shi shine marketing, shine na farko. A nan muna da manyan damarmaki na samun kuɗi a social media ta hanyar marketing, ma'ana tallata ko hada-hadar kasuwanci a social media. Idan ka kasance ɗan kasuwa, social media tana baka damar tallata kasuwancinka a duniya gabaki ɗaya. Saboda social media ba iya local community da kake zaune take ba. Social media abu ne wanda ya karaɗe duniya. Wanda yake nan kasuwanci a Najeriya zai iya yin ta'ammalin mu'amalar kasuwanci da mutumin da yake London. Zai iya mu'amalar kasuwanci da mutumin da yake a Saudiyya. Zai iya mu'amalar kasuwanci da mutumin da yake a India. So ka ɗauka babu social media. Ta yaya kasuwancinka zai iya kaiwa wannan wuraren da kai baka je ba? Wannan yana daga cikin power na social media a ɓangaren kasuwanci. Idan ya kasance community da kake zaune ana fama da inflation, ko ana ƙasar da kake zaune ana fama da, like, mu ɗauka recession. So social media zai baka damar tallata kasuwancin ka ma duniya ta hanyar da za ka yi mu'amala da international communities su yi patronizing ɗinka. So dama ce gare ka wadda za ka kai kasuwancinka a wani bagire, ko in ce a wani mataki na gaba. Maimakon ka tsaya a local community, so social media za ta baka damar da kasuwancinka zai kai wurare daban-daban. In kana Zamfara, za ka iya kasuwanci da mutumin da yake Kano. In kana Kano, za ka iya mu'amalar kasuwanci da mutumin da yake wasu jihohi, ba ma a ƙasa guda ba, a wasu ƙasashe daban-daban. Ba siyar da haja kaɗai ba, har services. Like kamar yadda muke a digital era, a digital age, akwai digital skills wanda suna daga cikin service da ake providing, wanda za ka iya ƙulla hada-hadar kasuwanci ko cinikayya tsakaninka da mutumin da yake ƙasar waje ta hanyar da za ka yi ta hanyar freelancing, ma'ana za ka yi mashi aiki wanda ya shafi digital skills, ka yi mashi aiki, ka ba shi aikin shi, ya kuma sallame ka, ya biya ka kuɗinka ba tare da kun ga junanku ba. Wannan yana daga cikin power social media. Mutane da dama suna samun abin da abu za su dogara da kansu ne ta hanyar kasuwanci a social media. Social media, musamman a ɓangaren marketing, tana da matuƙar tasirin da za ka iya dogaro da rayuwarka, za ka iya dogaro da kanka ta hanyar nema wa kanka mafita ba tare da ka dogara da sai aikin gwamnati ko wani abu daban ba. Idan kana social media, kana social media marketer, za ka iya dogaro da kanka, za ka iya taimakon wasu. So abin ba komai ba ne ba, kawai ka sama ranka cewa wannan shine objective ɗin da kake so kai achieving ko ka sa kake da shi a social media da kake amfani da shi. Akwai, za mu zo duk da za mu zo kan shi, akwai influencers da dama, ko akwai mutane da dama waɗanda ma ba influencers ba, wanda suna dogaro da kansu ne, suna riƙe kansu ne har su taimaki 'yan uwansu ta hanyar social media marketing, ta hanyar siyar da hajarsu ko providing services ma mutane a social media, sannan a biya su, wanda ta nan ne suke samun abin da za su dogara da kansu. So da dama, mafi yawan lokuta za ka samu cewa ma'aikatan gwamnati suna social media marketing, sannan za su faɗa maka cewa abin da suke samu a social media ba sa samun shi a real life, sannan kuma albashinsu bai kai darajar kwatankwacin ma a haɗa shi da abin da suka samu a social media. Let me tell you one thing: social media akwai alheri. A duk lokacin da aka faɗi cewa ana samun kuɗi a social media, like kana samun kuɗi like as a digital marketer, idan kana samun kuɗi a social media, whenever ya kasance kana zaune da wani, kana briefing ɗin shi akan alkhairin da kake samu a social media, ko like ni haka misali, zan bani misali da kaina, whenever ina posting, na sani, really na sani, wasu mutane they cannot just confront me or directly to against or say what I am trying to say. Ba za su iya ƙaryata ni ba nan take ko kai.
Su iya cewa it's like incredible, but suna mamaki ne sanadiyar me? Sanadiyar ba su san ya ake samun kuɗin ba. Ko nawa nake samu a social media, akwai wanda ya yi doubling ɗina multiple times ma. So ba a ma magana ta idan aka zo kan shi. So ya danganta how valuable you are. Wannan it depends on value system. Za mu zo a value system wanda zai taimaka maka wurin samun huge amount of money a social media. Daga cikin value system zai taimaka maka wurin zama influencer. Step by step, wannan lecture ne mai dogon zango, za mu bi step by step ta hanyar da za mu bankaɗo duka sirrin da ya kamata ka sani da tips, tricks da ya kamata ka yi amfani da su kuma ka sani domin ka zama influencer, sannan kuma ka yi amfani da social media to your advantage. Mafi yawan lokaci mutane suna ɗaukar influencers kamar wasu mutane daban ne waɗanda su kaɗai ne da are the chosen people to be influencers. So haƙiƙanin gaskiya ba haka ba ne. Influencers, zama influencer ba wai ya ta'allaka da dole sai kana da kuɗi ba ne ko dole sai ka san mutane ba ne. Influencers suna gina community ɗinsu ne, suna building community ne, suna farawa from zero to one. Kamar yadda kai kake ganin cewa ba a san ka ba a social media, ko kake ganin cewa ba ka da connection. So za ka yi building ɗin audience a social media, za ka yi building na connection a social media. Abin da kawai ake buƙata shi ne wani menene su influencers suka sani wanda kai baka sani ba. Wane matakai ne suke amfani da su wanda kai baka san da su ba? Ma'ana tips kenan. Ba zai yiwu kana aiki da Facebook ba tare da ka koyi ya ake aiki da Facebook ba, kuma ka ce kana son ka yi nasara ko kuma ka zama kamar wani ko wani can wanda shi ya daɗe a Facebook, ya ƙware kuma ya tsaya ya koya. So kowa yana iya zama influencer. Mutane da dama suna ɗaukar kansu darajar su ne bata kai ga su zama influencers ba. Wannan ba shi ne maganar gaskiya ba. Maganar gaskiya shine ba ka san menene hanyar da ake bi da dabarun da ake bi da matakan da ake amfani da su ba domin a zama influencer. Abin ba wahala gare shi. Kawai ilimi ne kake buƙatar ka sani. Za mu zo a bidiyo akan wannan in sha Allahu. Za mu tattauna akan duk abin da ya kamata ka sani domin ka zama influencer, domin kai ma ka shiga a dama da kai tare da cin moriya da samun alkhairin da ake samu a cikin zama influencer ko a ta'ammali da Facebook ko kafofin sada zumunta gabaki ɗaya. Wanda idan ka san su, za ka iya building community, kai building audience a ko'ina, a Twitter, a Facebook, a wurare daban-daban. Muhimmancin social media na biyu shine valuable for educational purposes. Ma'ana social media tana da muhimmanci, tana da fa'ida gare mu ta hanyar ilmantuwa. Muna ilmantuwa a social media ta hanyoyi daban-daban wanda suka shafi news, articles, videos, irin podcast da sauransu. Sannan muna samun ilimi daga ƙwararrun mutane daban-daban waɗanda suke da ƙwarewa a ɓangare daban-daban wanda suka shafi influencers, educators, experts, ta hanyar sharing ɗin insights ɗinsu ko iliminsu akan topic ko abubuwa daban-daban na rayuwa waɗanda za su ilmantar da mu. Kamar yadda muka sani, a social media muna da influencers wanda suke ɓangaren kasuwanci, suke ilimi akan ɓangaren kasuwanci, suna zuba fasaharsu da basirarsu gare mu ta hanyar ilmantar da mu yadda za mu bunƙasa kasuwanci. Wasu kuma ɓangaren technology, suna ilmantar da mu akan abin da ya shafi technology. Wasu kuma ɓangaren ilimin addini, sukan sharing video da articles da rubutu daban-daban wanda ya shafi addini, wanda ta nan ne muke muna samun ilimi daban-daban a nan ɓangaren. Bayan haka nan, social media tana ba da dama ga masu koyo na su yi communicating tare da musayar basira tsakaninsu, wanda zai ƙara improving, zai ƙara taimaka musu domin haɓaka iliminsu da kuma creativity da innovation wanda suke da shi.
Bayan haka nan, ɗalibi zai iya shiga online courses a social media wanda zai ba shi damar samun skills daban-daban da fasahohi daban-daban da ilimi daban-daban, tare kuma da cuɗanya a cikin group na mutane tsakanin shi da wasu mutane, wanda zai ba shi damar ƙarin ilimi, wanda mutanen za su kasance mate ɗin shi ko kuma waɗanda suka fi shi ilimi, ta hanyar tambaya da kuma cuɗanya tsakanin shi da su. Sannan mutum zai iya, social media tana ba da damar mutum ya yi tambaya tare da samun amsar tambayar shi ga masana. Wannan yana daga cikin fa'ida da muhimmancin social media a ɓangaren ilimi.
Daga cikin fa'ida da amfanin social media gare mu, number 4, muna da connection. Social media yana taimaka mana wurin samun connection ta hanyar haɗuwa da sababbin mutane daban-daban, wanda ya haɗa da friends, mentors da sauransu. A social media za ka iya haɗuwa da mutumin da zai iya canza rayuwarka, wanda zai iya taimakon rayuwarka. Kamar yadda muke gani, muna haɗuwa da mutane daban-daban. So akwai buƙatar ka san ya za ka yi presenting ɗin kanka a social media. Kana presenting ɗin kanka a social media ne ta hanyar content da kake sharing da activities ɗin da kake performing a social media. Wannan su ke representing ɗinka. So akwai buƙatar ka san ya za ka yi amfani da social media domin to your advantage. Kamar yadda Turawa suka ce, "If you want to gather honey, don't kick off the beehive."
Then fa'idar social media na huɗu, yana taimaka mana wurin staying informed and updated ta hanyar sanin labarai, news kenan, trends, wasu sababbin abubuwa da na yayi da suka shigo ko wasu sababbin events wanda a da can baya ko ba mu san da su ba, su social media za a taimaka mana domin sanin su. Then social media tana taimaka mana domin sanin ideas, opinions and like perspectives daga expert ko influencers, wanda a lokacin da muka login a social media account ɗinmu, za mu ga sababbin ra'ayi ko wasu ƙorafi ko wasu opinions daban-daban daga mutane daban-daban, ko halin da ƙasa take ciki ko kuma halin da duniya take ciki, wanda suka shafi labarai da kuma sababbin abubuwan da suka zo suka ɓullo na yayi, wanda idan ba don social media ba, zai kasance ana yayin wani abu ba tare da kai ka sani ba, ko zai kasance wani abu na wakana ko yana gudana a ƙasa ko a duniya gabaki ɗaya ba tare da kai ka sani ba. Sannan social media zai sanar da kai strategies da hanyoyi daban-daban wanda za ka samu damarmaki daban-daban. Zai taimaka maka by staying informed and updated. Wannan shine fa'idar social media na huɗu da muke da shi. Sannan wannan bidiyon a nan za mu tsaya. Ina buƙatar ku danna mana liking da subscribing domin ku yi motivating ɗina. Wannan shine zai tabbatar mana cewa kuna jin daɗi kuma kuna fahimta kuma kuna ƙaruwa, kuna ilmantuwa akan wannan ilimin da nake baku. A bidiyo na gaba za mu je mu ga yadda za mu yi optimizing na social media account ɗinmu da kuma hanyoyin da za mu bi domin mu yi amfani mu mayar da social media hanyar da za mu rinƙa